Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Gande da gaske wato a farke sake aikam da ƙyar Nadiya Antimami ta iya haɗa harufan bakinta wajen furta, "Abban Salma, kai ne?" Da wani azabar sauri Dadi Almustapha ya riko ta jikinsa, ya ma rasa kuka zai yi ko kuwa murna. Wasu zafafan hawayen kukan farin ciki ne suka kubuce masa gami da furta mata, "Momin Salma, ke ce?" Wani irin riko suka sake yi wa juna, kamun kuma cak numfashinsu ya tsaya. Suka kifa jikin juna a sume ba sa numfashi. Allah sarki, da gudu Dadi Muhammad wanda ke ta kallon cike da mamakin inda suka san junansu tun farkon al'amari ya iso gurinsu yana kiran sunayensu tare kuma da jijjiga abokin nasa yana ƙara ƙwalla masa kira, amma ina, ko motsi baya yi. Da sauri ya fice zuwa ɗakin kaka Mamani wanda a can ne yake ajiye yawancin abin da ya danganci kayan awon duba marasa lafiya. Shigarsa gurin a ruɗe babu ko sallama shi ne ya tashi hankalin kaka Mamani da Momi gami da sauran yaransu, tafi su Salim, Sumi har da Minat kuwa. Gani suka yi ya ɗauki kayan da rawar jiki ya juya da sauri ya fita, zufa sai faman zubo masa take yi a fuskarsa da kuma dokin wuyansa. Babu wata wata su ma suka rufa masa baya, wanda ganin halin da suka iske sa anti mamin da aminin Sadadi ba ƙaramin sake gigita su yayi ba. To yaya haka ya faru? Gaba ɗaya suka tsaya duru-duru, kaka Mamani sai faman salati take tana furta, "Yaya haka Muhammad Bashir, menene ya faru?" Iya abin da Dadi Muhammad ya sani shi ya fara shaida mata a gaggauce, yana mai ƙara ƙaimi wajen ganin ya dawo musu daidaituwar numfashinsu. Amma kwata-kwata abin ya ci tara, sai da ya jona musu wata na'ura a saitin zuciyarsu kusan awa ɗaya, kamun suka ji a tare sun sauke wata doguwar ajiyar zuciya, kankace mai kuma tuni sun dawo hayyacinsu, nan suka sake yin gamdakatar da fuskokin juna, wanda suka sake tabbatarwa a lokacin dai lallai a farke suke. Rungume juna suka sake yi uwa wasu yara, haka suka dinga kukan murna, wanda ga Dadi Muhammad har kaka Mamani da sauran yaran nasu haka suka zuba wa sa'an timami idanuwa, don zuwa lokacin kam zukatansu sun fara yi musu waswasi a kansu. Da ƙyar Dadi Muhammad Bashir ya iya dafa kafaɗar Dadi Almustapha ya furta, "Ku yi haƙuri don Allah abokina, ku fidda mu haka daga duhu gaba ɗaya. Alamu sun nuna cewa kuna da dangantaka mai tsanani kai da antimamin yara. Ku yi haƙuri don Allah, don wallahi mu ma hankalinmu a matuƙar tashe yake. Ku yi haƙuri abokina, don Allah ku faɗa mana gaskiyar wannan al'amari." Cikin dauriyar jarumta, Dadi Almustapha ya daure zuciyarsa daga hawayen da ke fito masa ba tare da yana sani ba. Shi dai kawai ya san farin ciki da al'ajabi ne suka cika masa fam. Uwa ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Cikin sauri ya janye kaɗan daga antimamin ya rungume Dadi Muhammad da hannu ɗaya cikin wani zazzafan farin ciki, wanda har lokacin hannunsa ɗaya na cikin na antimamin ya riƙe shi gamgam uwa za su sake rabuwa. Faɗi yake, "Alhamdulillahi ala kulli halin, abokina ka taya ni murna, farin cikin da na rasa shekara da shekaru yau Allah ya maido min da shi lafiya. Menene ya fuga haka akan na yi sujada ga Allah?" Ai kam yana gama maganar yayi ƙasa ya zube goshinsa. Yayi sujjada yana mai ci gaba da kwararo addu'o'in godiya tsantsa ga Ubangijin mu Allahu. Yana ɗagowa ya dawo gaban antimami wanda har lokacin share ƙwallon farin ciki take yi ita ma gami da tasbihi a ranta na zallar godiya ga Allah Ta'ala. Har tana ji uwa ta haɗi zuciya tsabar murna, zubewa gabanta yayi bayan riko hannuwanta da yayi yana faɗin, "Ummu Salma, ina inna wuro na? Ina fata tana lafiya. Na san ba za ki taɓa ƙin kular min da inna wuro na ba ko mun rintsi ko mun wuya, domin na san ke ɗin jajirtacciyar mace ce. Ki bani labarin inna wuro na, Ummu Salma." Kuka kawai anti Mami ta sake fashewa da shi mai matuƙar taɓa zuciyar mai ji. Cikin sagewar gwiwa ya sake furta, "Ummu Salma, ki yi haƙuri ki yafe min, wallahi ba da sani na ba ne na tafi na barku, ni kaina ban san me yake faruwa da ni ba a lokacin sai daga baya." Sauran rufe masa baki ta da tafin hannuwanta ɗaya. Tana goge masa ƙwallar idanuwansa gami da girgiza masa kai alamun ya daina. Janye hannuwanta ya da furta, "Ummu Salma, na san ke ɗin mai amincewa ce da kowane bayanin da ya fito daga gare ni, domin ke ɗin mace ce ta ƙwarai mai gasgata mijinta. Na tabbatar Ummu Salma, ko ba haka ba?"
Ina Salma na take? Na san ita ma ta girma yanzu cikin hukuncin Allah ko? Yayi maganar wasu zabbin ƙwalla na sauko masa. Shiru Anti Mami ta yi gami da sunkuyar da kanta ƙasa. Tana ‘yar dariyar kuka-kuka, farin ciki farin ciki. Tana mai ci gaba da godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana uwa mafarki. Lallai al'amarin Ubangiji Allah ya fi gaban haka. Addu'a kuma takobin mumini ce. Gaba ɗaya suka kama mani sun kusan harbo jirgin sa Anti Mami, sai dai tabbatarwa da ba su yi da yi ba har yanzu, domin kuwa abin da ruɗu yake a kwanya, muddin kuwa ba warware musu shi aka yi ba ga al'amarin. Sake juyawa Dadi Almustapha ya yi gaban Dadi Muhammad, ya riƙe hannunsa gamgam yana dariya, hawaye yana ci gaba da silalo masa, amma haka yake furta, "Abokina, wannan ita ce matata Nadiya, wacce muka kwashe shekaru 25 ba ma tare bisa dalilin kaddara da Allah ya nufe mu da ita tun fil azal. Wanda hakan yana daga cikin dalilan da ya sa ko magana kai min akan iyalina bana baka wata gamsasshiyar amsa, domin ni kaina ba da tabbacin inda zan je na same ta, kuma zuwa gida ya gagare ni a duk lokacin da na ƙudurci yin hakan. Amma a yau na ji zan iya tunkarar gidanmu ba tare da shakku ko jin wani ɗar gami da ƙin hakan a jikina da zuciyata ba, a yanda dai nake jin hakan duk lokacin da na yi yunƙurin zuwa ga ahalin nawa a baya. Duk da zuciyata tana tare da su kuwa, a kuma wannan gabar ne nake son sanin shin kun kulla abota da ita ne har kuka san juna haka bayan da ta fito daga gida ne ta dawo gare ku ko kuwa?" Ai gaba ɗaya Dadi Muhammad da suka kama mani daskarewa suka yi da jin abin da yake fitowa daga bakin Dadi Almustapha. Da ƙyar Dadi Muhammad ya yi ƙarfin halin katse tunanin da ya fara yi ya ce, "Yanzu da ma abokina Anti Mami ce matarka? To garin yaya ka bari haka ta faru abokina har ta dinga bin gidaje tana aiki domin ta dinga rufawa kanta asiri?" Cikin tsananin razana Dadi Almustapha yake furta, "What? Aikatau fa kace abokina, aiki dai, wani irin aiki kuma?" Da sauri ya juyo ya kamo hannun Nadiya Anti Mami yake furta, "Shin da gaske ne ke da kanki kike aikatau Nadiya a gidaje? Ina kika baro inna? Menene ya baro ki daga Abuja, Ummu Salma?" Fuske hannunta Anti Mami ta yi daga nesa a duke ƙasa tana kuka mai girgiza jiki take furta, "Dole ce ta sa na baro gidan, domin abin da ya baro ka daga gida ni ma shine ya baro na Abban Salma. Abban Salma, na ga rayuwa a rayuwata wacce kowa mafarki bai taba bani tunanin zan yi irin ta ba, amma rayuwa mai juyi sai gashi ta kawo mu ga haka. Kaga kuwa dole ne na yi aiki kowane iri ne na halal domin rufawa kaina asiri, har bara na yi a kasuwa a rayuwar da na yi a baya kaskantacciya." Tana magana ne tana kuka, shi ma ya riƙe ta gamgam suna yi tare saboda tsabar tausayinta. Nuna Dadi Muhammad ta yi ta ce, "Wannan mutumin da iyalansa su ne silar dawowar rayuwata cikin martaba da yardar Allah ba tare da ya san ko ni ɗin wace ce ba gare ka, ni ma kuma ban san haka ba. Amma a haka suka riƙe ni kamar 'yar uwa a gare su, su da yaransu." Nan fa gaba ɗaya ta sake fashewa da kuka yayin da kowa na gurin ya zauna domin jikinsa ya yi matuƙar mutuwa. Cikin fitar da ƙwalla Dadi Almustapha ya dinga kallonta kafin ya samu kalmar, "Ki faɗa min menene ya faru da ke a baya, Ummu Salma?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba zan ji ƙwarin gwiwar sanar da kai hakan ba Abban Salma, har sai na ji a ina kai rayuwa bayan rabuwa da kai da mu a san da muke tsaka da muradinka." Tana maganar ne hawaye na ƙara ɓullowa daga idanuwanta da kowa na gurin ma saboda tsabar tausayinsu da ya gama jiƙa musu zukatansu suma. Wurin yayi tsit, sai sautin kuka ne kawai yake tashi, wanda da ƙyar suka samu suka rarrashi zukatansu, sannan wurin yayi shiru kusan mintuna 3, wanda a lokacin ne Dadi Almustapha ya dubi Dadi Muhammad ya furta cewar, "Abokina, yau za ku ji ainihin nisan da na yi da ƙasata ba tare da sona ba, da kuma labarin ƙaddarar da ta same mu na rashin samun ɗan uwa na gari, wanda kai da kake amini na ka fiye min ɗan uwan nan nawa guda ɗaya a duniya wanda ke da muradin tarwatsewar rayuwata gami da ganin bayana da na iyalina akan dukiyata." Ba tare da ɓata lokaci ba Dadi Almustapha ya fara koro musu bayanin abin da ya faru tun daga tarihin iyayensu har kawo aurensu da Nadiya da kuma wayar gari da yayi ya tsinci kansa a hanya yana tafiya tun sanda ya fito daga gidansa a sanadiyar sihirin nan na kurciya da aka yi musu. Ya ci gaba da furta, "To a lokacin ne tun da na fito daga gida na rasa ina zan nufa. Domin gaba ɗaya ji nake yi kamar ana zuba min wuta a duka ilahirin jikina a garin Abuja nan. Babu shiri na yanki daji na ta nausawa. A nan ne na ta rayuwata a dazuka daban-daban, wanda wani lokacin da ƙyar nake tseratar da rayuwata daga namun daji. Ni ne a kwana a tashi har na kwashi tsawon wata 1.5 ina yawo a cikin dazuka gami da neman hanyar koda gari ne. Haka cikin tafiya ta har na iso wani ƙauye, wanda a cikin tafiyar tawa ne a hanya 'ya'yan itatuwa da ruwan rafi su ne suka zame min guzuri. Ina isa cikin ƙauyukan na samu wata rijiya, mutane na ta ɗiban ruwa a cikinta, manya da ƙananu har da dattijai.
A nan ne na roƙe su da su san min ruwan saboda wata ƙishirwa da ta addabe ni a lokacin. Haka suka san min ruwan na sha kamun na ci gaba da tafiya zuwa cikin garin, wanda gari ne na buzaye, saboda yawanci rumfunan karare ne da 'yan bukkoki su ne murfin gidajen nasu. Sai kuma tarin shanu da suke kiwatawa. Kwana na 2 a cikin garin ina yawo, wanda har mutanen garin nan suka fara tsorata da shawagin da nake yi. Domin a tunaninsu ko mahara ne suke son sake kawo musu hari ta hanyar turo musu ɗan leƙen asiri, saboda ko sati 2 ba a rufa ba 'yan ta'adda suka far musu, suka kwashe musu dukiyoyi, gami da raunata wasu daga cikin mutanen garin. Don Allah ya sa ma wannan karan ba su ɗaukar musu 'yan mata ba kamar yadda suka saba ɗauka idan sun zo. Su kuma sun sha alwashin sadaukar da rayuwarsu da zage damtse na maganin kowane ɗan ta'addan da ya sake shigowa hannunsu, saboda sun gaji da ƙin kula kokensu kan hakan da gwamnatin su ke yi, wanda koda sun kai mata koke iyakaci ta ce su yi haƙuri, ana kan farautar 'yan ta'addan ne. Hakan kuma ba zai hana sake dawowar 'yan ta'addan ba garin duk lokacin da suka so. Hakan ne yasa suna kama ni a lokacin ba su saurara min ba, suka fara dukana da sandunansu, wanda daga nan suka ja ni a ƙasa har gaban fadar mai garin ƙauyen, suka goga masa bayani, wanda ni lokacin ban ma san inda kaina yake sosai ba saboda jinin da ke ta ɗiba ta na dukan da suka yi min. Ban ankara ba na ji wani daga cikin masu zaman fadan na salati da salallami a lokacin da aka ɗago ni zaune sosai kamar yadda mai garin ya umarta. Wannan mutumin ashe ba kowa ba ne face Baba Sani, wanda ke ƙauyen 'yan kara, wato abokin kakana wanda na baku labari yakan zo gidanmu akai-akai, wanda kuma shine ya baiwa Nadiya magani har Allah ya albarkace ta samun ciki a lokacin cikin hukuncin Allah. To shine a nan yake shaida musu ni din jikansa ne, ba mai laifi ba ne, da yake mataimakin mai garin yar kara ne shi. Nan mai garin ya tsawatar wa mutanen nasa da su dinga tabbatar da abu kafin su yanke hukunci a kai. Haka ya bani haƙuri, shi kuma Baba Sani ya sa aka taho da ni gidansa, ya fara yi min magani babu dare babu rana, gami da haɗawa da addu'o'i. Kun san dama na ce muku babban malamin addini ne. Haka Allah ya taimaka na dawo hayyacina bayan kusan wata 2 da na share ina jinya saboda hadda gocewa a jikina a wurare daban-daban. Babban tashin hankalin da ya shiga shine da na gaya masa ni kaina ban sanya aka yi na zo nan ba. Hankalin Baba Sani ba ƙaramin tashi yayi ba. Ya ce na shirya ya maida ni gida. Na kafe fafar ne ba zan koma ba, saboda ce masa da na yi na tsani garin ma gaba ɗaya. Ko sunansa ba na son ji an furta. Hakan da na furta ne ya sa shi fara tunanin lallai kam duk yanda aka yi to akwai wata ƙullalliya a ƙasa da aka yi a kaina. A ranar wata Laraba, Baba Sani ya kwana yin istikhara, wanda misalin ƙarfe 2 na safiyar Alhamis ne ina zaune a gaban shanunsa ina dama musu abinci, sai gashi ya fito daga bukarsa hannunsa riƙe da Alƙur'ani da carbi, ya zauna a saman shimfiɗarsa ta can gefen soro tare da furta, "Ya kanan jika na Almustapha." Haka na iso gabansa gami da dukawa ina furta, "Gani bafa." Duba na kawai na ga yana yi cikin wata siga ta tsantsar tausayawa, yana mai dukar da kansa ƙasa yana girgiza shi, kamin ya sake ɗagowa da fuskarsa ya fuskance ni sosai game da umarta ta da na matso jikinsa sosai. Shiru Daɗi Almustapha ya yi a lokacin da yake ba da labarin, fuskar kowa na gun da hawayen tausayinsa shame-shame, kafin ya ja numfashi ya ci gaba da furta. Hakika abin da na ji Baba Sani na faɗa min a lokacin ba ƙaramin gegita ne yayi ba, game da saka ni ɗimauta har na rasa gane shin da ake cewa lallai duniya ta lalace ba zan taɓa yadda ba. Duniya ta Allah ce, shine ya yota. Bata lalace ba, sai dai wasu daga cikinta ne suka lalace ɗin, wanda yawancinsu hassada ne da son zuciya ne ke yin galaba a kansu idan suka biya wa kwaɗayi da son abin duniya, gami da cire imani da rashin tsoron Allah kwata-kwata a cikin zuciya. To mutum na aikata hakan kuma ba tare da jin tsoron mahaliccinsa ba a ransa, to ku gaya min tsoron wa zai ji a ransa bayan ya butulce wa Ubangijin da ya halicce shi? Girgiza kai suka yi, mami da kaka mamani da daɗi kusan haɗa baki suka yi wajen furta, "Babu kam." Abin da Baba Sani ya ci gaba da furtawa daga farko shine, da ba dan cewa na san Lawan ɗan uwanka ba ne na jini, to da ba zan taɓa yarda cewar wai kuna da wata dangantaka ta jini da shi ba. Domin kuwa abin nan da ya yi, to tabbas kowane ne ya yi min shi ba ƙaramin maƙiyina ba ne a duniya, kuma mai son ganin bayan rayuwar mutum. A nan Baba Sani ya yi min bayanin usalin yadda aka yi min kurciya na baro gida, ya kuma ƙara she magana da cewa ba wai ya faɗa min ba ne don na tada husuma ko kuma ni ma na ƙi jinin Lawan ɗin. Addu'a ya dace a yi masa in yana da rabon shiruwa. To har ga Allah babu abin da ke cikin zuciyata a lokacin kamar mahaifiyata da kuma Nadiya da abin da ke cikinta. Na yi kuka sosai a lokacin har na ji babu daɗi a duk lokacin da na tuno su, gashi kuma babu damar da zan je musu. Baba Sani haka ya ci gaba da ɗawainiya da ni tare da kula da ni, kuma na warke sumul.
Sannan ya ci gaba da bani magungunan karya sihiri, wanda akalla na ɗauki wata 3 a gidansa. Sannan na ɗauki aniyar komawa ƙasar waje domin ci gaba da harkokina. Na kuma roƙi Baba Sani akan kada ya taɓa furtawa wani ko ya san inda nake. Haka muka yi bankwana da Baba Sani muna kuka muka rabu. Ya raka ni na hau mota ta sauke ni a nan cikin garin Kaduna. Na je banki na ciri kuɗi, sannan kai tsaye na hau jirgin ƙasa ya kai ni airport na yankin Abuja. A nan take aka yi min cuku-cukun biza zuwa Saudiya, wanda a can Saudiya na zauna. Na dinga ci gaba da gudanar da kasuwanci na gami da leƙawa sauran ƙasashe. Ina ci gaba da turo maka kayanmu na kasuwanci kamar yadda aka saba. To wannan dalili ne yasa ka ji ko maganar Najeriya ban taɓa yi maka ba. Ko da na zo iyakata gidan Baba Sani, a nan nake sauka. Idan zan koma kuma da kuka nake tafiya, saboda lokacin yadda ka san an sa min mari, na kasa zuwa gida ganin mahaifiyata da matata. Sai shi Baba Sanin ne ke rarrashi na da yi min addu'a, yana mai sake tunatar da ni asiri baya tasiri a inda tawalu ga Ubangiji yake dawwama. Gami da miƙa lamurra na gare shi, wata rana sai labari. Sai dai akwai wani yaro na na sirri wanda shi ɗin na san yana kula min da kowane motsi na ahalin nawa, wanda daga bakinsa na ji cewar wai yaya Lawan ya gaje dukkan dukiyata da na bari a nan. Ni kam san wannan bai dame ni ba. A lokacin da na ji ya zo min da zancen batar Nadiya, har ga Allah a lokacin iya gigitar da na shi ne ya kai ni ga faɗuwa ciwo. Na kusan yin wata ɗaya a asibitin Maka ina jinya kamun na samu kaina. Hakan ba ƙaramin kunci ya ƙara wa rayuwata ba. Ina yin komai ne cikin ƙwarin gwiwa da kuma addu'ar da na riƙe, wanda na san cikin addu'ar da ke dafawa rayuwata har da ta mahaifiyata da matata da ta Baba Sani, gami da dukkan wani masoyina na gaskiya. Ina jin hakan kuma a jikina. Ni da kaina na baza mutane domin a samo min labarin Kinadiya, amma abin ya ci tura. Haka na haƙura da lamarin Ubangiji, na ci gaba da addu'a akan kada Ubangiji ya ɗauki raina ba tare da ya sake haɗa fuskokinmu ba. Shiru Dadi Almustapha yayi yana goge ƙwalla kamun ya dubi Anti Mamun cikin wani tsantsar murmushi ya ce, sai gashi Allah Sami'u du'a'i ya amshi addu'ata. Na gamu da ke a san da ban zata ba. Allah sarki. Da sauri suka kuma rirriƙe juna shi da Anti Mamun suna sake fiddo hawayen farin ciki. Haka su ma su Momi suka dinga taya su, duk da su ma na farin ciki ne suke yi na ganin Allah ya haɗa sun. Haka Nadiya Anti Mami ta fara labarta masa ita ma tun farkon fitowarta daga gida, kawo zuwanta Kaduna, da kuma zaman da ta yi a hannun Baba Asiya da mijinta Malam Tsalha, da kuma silar zuwanta aikatau gidan nan. Su Momi kuwa a zukatansu sun yi mamaki matuƙa, tunani suke yi dama ashe Baba Asiya bata haɗa komai da Anti Mami ba, amma suke kula da juna haka kamar uwa da 'yarta. Lallai kam idan wani ya ƙi ka da wuni, na Allah ba sa ƙarewa a duniya, dan wani da kwana ma zai soka. Sai da Anti Mami ta gama shaida masa komai, amma banda labarin cikinta da inda ta kai shi. Sai shine ya sake soko mata batun da furta, to Nadiya, ina Salma nafa, tana ina? Dan jikina ya bani kamar mace muka haifa ko? Ina ‘yarmu take ko kuma ɗanmu Nadiya? Sosai Anti Mami ta fashe da kuka ta kasa magana kwata-kwata, wanda haka nan ta fi su ta dinga jin wani irin yamatsigar jikinta na tashi. Saka kanta ta yi a jikin cinyoyinta, Haidar kuwa wanda shi ma ya jima a tsaye a bakin ƙofar ɗakin, wanda ga alama ya ji dukkan abin da yake faruwa a gurin, kuma ya ji daɗi da Anti Mami ta haɗu da mijin nata, wanda ya kasance uba ne a gare su na ƙwarai, dole kam su yi farin ciki da hakan. Sai dai abin da ya ji ya fara fitowa daga bakin Anti Mamin shine ya kusan tafiyar masa da numfashinsa ba tare da ya ankara ba. Domin jiyo maganar ya yi uwa daga sama, hakan ya sa ya dinga jin gabansa na dokawa, zuciyarsa na harbawa da ƙarfi. Shin mai kunnensa yake jiyo masa ne haka? Anya kuwa kunnuwan nan nasa sun kwaso masa iskar maganar Anti Mami a daidai zuwa cikinsu kuwa? Sulalewa ya yi a zaune da bas a bakin ƙofar cikin rashin kuzari da tsantsar mamaki na gasgata gaskiyar abin da kunnuwan nasa ke jiyo masa. Sake jiyo Anti Mamin yayi na sake maimaita cewar, tabbas a lokacin da na ga Salma ta kai munzalin neman buƙata a tallafin rayuwarta, to gashi ni kuma ban da halin taimaka mata da hakan. Dan a lokacin babban burina shine na ga 'yarmu ta tashi a cikin ilimi na fannonin nan guda biyu, kamar yadda muka kudurta a gare mu cikin yardar Ubangiji. Abin da ya sa kenan na rasa wacce mafita ta yi min saura a gare ni ta hanyar da zan taimaka mata na inganta rayuwarta ta tashi cikin hasken ilimi. Shiru Anti Mami ta yi gami da mai da kanta ƙasa tana sake goge wata sabuwar ƙwallo da ta sake sarnano mata. Ta ci gaba da faɗin, don haka kai sani cewa Salman mu a yanzu haka tana nan a cikin gidan nan. Wannan kalmar ce fa ta razana kowa na gurin har da shi Kaftin Haidar ɗin, kamar yadda kuka ji hakan a wasu 'yan daƙiƙu da suka gabata.
Dalilin da ya sa kenan Haidar ya silale a gurin ya zauna yana jin wannan bugawar zuciyar nasa na karuwa. Babu shirya rintsa idanuwansa, zuciyarsa na kasa gasgata gaskiyar abin da yake zargi akan Tafisu. Haka su ma gaba ɗaya gurin suka zabura da jin abin da Antimami ta furta. Da ƙyar Dadi Muhammad ya furta, "A gidan nan fa kika ce, 'yar amini na? Wace ce a cikinsu?" Kai tsaye ta gyaɗa kai game da furta, "Eh, a nan gidan." Nan take kuma ta kwashe yankin labari na usulin yadda ta ajiye musu Tafisa a gidan, ta shaida musu da rana da kuma lokaci. Kowa na gurin ya daskare saboda tsantsar mamaki. Tabbas abin da ke zuciyar Haidar su ma shi ke shawagi a cikin zukatansu. Ba su ƙara iya tabbatarwa ba sai da suka ji Antimami ta ce, "Daɗin Salma, ba kowa ba ce 'yar da muka haifa a cikin gidanmu face Tafisu, ga ta nan a zaune a gabanmu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na